Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu, barkamu da yau. Yau kuma za mu kawo muku tafsirin Alƙur'ani mai girma daga nan masallacin Wala, birnin Kebbi. Tafsirin da Sheikh Umar Ika, sarkin malaman Gwandu, ya gabatar suwa lokacin rayuwar shi, wanda Malam Abubakar Zaki ya ja baki. Akaramakallah, bismillah.
Assalamu alaikum ya jama'atul musulmi. Gashi Allah maɗauki sarki ya sake ba mu dama halartar tafsirin Alkur'ani mai girma daga masallacin Juma'a wanda ke nan Wala, kuma sarkin malaman Gwandu Malam Umar Ika ke gabatarwa. Yau muna 8 ga watan Ramadan 1433 bayan hijira, wanda ya daidai 27 ga watan 7 2012. A jiya an aje ne a aya ta 28 a cikin Suratul Hajj. Za a tashi daga aya ta 29 insha Allah a cikin wannan sura. Allah gafarta malam, bismillah.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك ومن يعظم حرمات الله فخير له عند ربه وأحل لكم الأنعام إلا ما يتلى عليكم فاجتنبوا الرجز من الأوثان واجتنبوا قول الزور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ذلك wannan shi zalika ɗin nan habaru mahazuhin labarin mota da na shafafa kenan. Al'amru al'amari zalika wannan shi ne mai yu'azzim duk wanda ya girma hurumatin lahi, alhormance alhormancen addinin Allah, shi ita ce ma la yahillu intihaku, abinda ke ce shi ba shi halatta, min jami'il ahkami, na daga hukunce hukunce, kamar da suka cewa ga hadisi: wa harama ashiya'an fala tantahikuha. Wa harama ya haramta ashiya'an wasu abubuwa, fala tantahikuha, kar ku kece alhormance alhormancen nan. To shi na yace abinda aka san hurmatul lahi ma la yahillu intihakuhu, abinda kece shi ba shi halatta, min jami'il ahkam, na taron hukunce hukunce, an ko kuma ya ta'allaku abinda karatayuwa bil hajji da hajji, a ce mai hajji bai ɗebe a kai bai aske gashi, bai shafa turare. Fa huwa shi ta'azimu ha girma alhormance alhormancen nan khairun khairun alheri na lahu ga shi wanda ya girmama shi inda rabbihi gun ubangijinsa fil akhirati lahira. Wala tafdila babu tafdilihi khairan ga khairu, wato huwa shi khairun alheri na lahu gare shi, wa huwa shi khairun ya lahu gare shi. Wa uhilla lakum al-an'am, al-an'amu dabbobin ci, raƙumma, shanu, tumaki, raƙumma, shanu, tumaki da awaki. Al'an'amu dabbobin ci, uhilla an halatta ta lakum gare ku akalan ci ba da zabhi bayan yanka, kullu dukanta. Fadan haka raddun kwansu ana litahrimil baha'iri ga haranta wa masu tsagaggen kunne da jahilai da kahilai kai wani haiha da abin da ya kama da ita. An halatta muku illa ma ya tala sai abin da a shirin karanta tahrimu ko harancinsa alaikum gare ku. Ai la tuharimu, kada ku haranta min ha daga dabbobin ci illa ma harama Allah, in ba abin da Allah ya haramta ba kamar motsai. Faitana burin sa kuna zanci kazantoci mi a kazantoci min al-awsani shine gumaka. Min ɗin nan lil bayani wata min al-awsani shine gumaka. Min ɗin nan lil bayani na bayani na ai kazantoci, ai allazi kazantocin da shike huwa al-awsani shine gumaka. Wa hihi mubalagatun isa mutuqa fitan hitan fili ga gudanar suwa an ibadata ga bauta ma gumaka. Wa fihi ya zo tun wannan magana. Idh rijisu don rijisu Lugatan ga luga alqadar qadamta wal amal da aiki alqabihi mummuna. Wa yasani ku ne san ci qawlar zuri shaidar zir, wato ka kago ƙarya ka ce an yi ba a yi ba. Alkazubu ƙarya, ku ne san ci ƙarya bi ishrakil awsani da tarawantar da gumaka billahi da Allah. Wahita hadidi, ku ne san ci ƙarya ga halatta abin da Allah bai halatta ba, ku ce ai motsa yankan Allah na aiki ne ya ko yankan mutum, abin da Allah ya kashe kana gama da wannan mutum ya kashe. Wahita hadidi da halatta abin da Allah bai halatta ba, wahita hadidi da halatta abin da Allah bai halatta ba, wata harimi da abin da Allah bai halatta, duk wannan shaidar zanna. To ku nisance su hunufa lillahi.
حنفاء لله غير مشركين به ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق.
Ku nisanci gumaka, ku nisanci shaidar zar, kuna fa kuna masu karkata ga barin ƙarairai zuwa ga addinin gaskiya. Ma idina kuna masu karkata anil baɗil ga barin ɓanna, mukhlisina kuna masu tsarkaka ibada, mukhlisina kuna masu tsarkaka addini, addini lillahi don Allah. Gairu mushrikina kuna ba masu tarayantar da Allah da wani abu ba, kuna ba masu tarayantar da wani abu ba bihi da Allah. Amma ku sani, wa man yushrik, duk wanda ya tarayantar da wani abu billahi da Allah, to ya walakanta kai ne. Ko ka annama har a dai kashi ya faɗo na ta kada ya faɗo da mun da sama daga sama. La'annahu don shi wanda ya haɗa Allah da wani abu sakada ya faɗo min awajal iman daga tudun nan na imani ila hadilul kurza ga ruwahin nan na kahirci. Don imani kuma wata daraja ta wata ɗaukaka ta, shi ko kahirci wata ƙasƙanta ta. To kamar ya faɗo na daga tudun nan na imani zuwa ga tsananin rahin nan na kahirci. Kuma da ya faɗo shina tahe kwata haɗa hudar tsuntsaye na higa ne, wanga tsuntsu shi higa, wanga tsuntsu shi higa, ta huɗu tsuntsaye na higa ne bisa rasin da gaggawa. La'anna ɗaya don tsuntsun a hawa'ihi soye-soyen ransa cuzo ta kekkece afkara hutuntunansa. Au ko arihu uska ta hawi tana son koya bihi da shi kuɗi tana kasai shi makanin gaba gare sahiƙin mai nisa ba idin mai nisa. La'anna riha shaytanahu don iskan nan na shaytanin sa ya duhu shina gewaya bihi da shi fi dalalata a can bata batar da shike wala yarja ba a dan halasu tsarkakarsa. Zalika man yu'azzim.
ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
Zalika al'amru al'amari zalika wannan ku sani wa man yu'azzim duk wanda ya girmama sha'airar lahi alamomin addinin Allah, ma'alama alamomin dinihi addinin Allah min al-fara'id na farillai abin da Allah ya fallanta don shi ba da farillan nan tare da girmamawa, wasu nan da sunoni ba da sunonin nan tare da cikakken ladabi, wal adabi da ladubba wa ƙasar istimalihi mahi yawan aikatar da sha'airu ɗin nan, wa ƙasar mahi yawan istimali aikatar da sha'airu fi manasikin hajji ya tabbata ga ibadodin hajji an yi kira ne sha'airu. Awal muradu ko abin nihi da sha'airar lahadin nan alhadaya hadayoyi, watan ka girmama hadaya in ka gane ta kada ka gitta mata, kada ka taba ta. In kamin an yi mata takalidi an yi mata ish'ari to ka ɗauke ta da alhorma, kada ka fargage ta za ta jemu, kada ka wulaƙanta ta. Wa hadha wannan cewa sha'airullah ɗin nan hadaya aka nihi aw fuqshi an mahi dacewa da ma ba da ga abin da abba ne. Wata azimuha abin da an girmama hadaya in ita an ka ɗauka an ta hatara ka zaɓi hisanan masu kyau. In za ka sayan dabba hadaya ko dabba layya ka zaɓi mai kyau, shi daga cikin girmama sha'airar lahi. Galayatul asman mai kuɗi mai tsadar kuɗi kada ka ji ciwon sayan ta ƙwarai. Azaimal ajra mai girman jikin kuna.
Don wahid hadisi ya zo ga hadisin manzon Allah, annabi ya ce samminu dhahayakum fa innaha ala sirati matayakum. Samminu ku kibantar da, samminu ku kibantar da lahayakum layyakum, ku yi kiyon layyaku ta yi kiba sosai. Fa inna hakika layan nan taku madayakun abin hawa ku na ala sirati bisa ga sirati, za ta zama kamar in garman doki yan zo wurin ƙetare sirati ta ke kita ka ƙetare. Wa inna ha hakika girma mata ay ta'zima girma sha'airar lahi ɗin nan alamomin addinin Allah min taqawal qulubi shina daga alamun tsoron Allah ga zuciya minhum gare su, ay min af'ali shina daga ayyukan zawi taqawa ma abuta tsoron Allah zuciya. Wato komi na addinin Allah ya tanada, to ga lokacin da an ka tanadi wannan abu ka kama shi da muhimmanci. Irin lokacin watan Ramadana a ga ka girmama wannan wata da ƙoƙarin ibada, a ga ka girmama wannan wata da barin saba ma Allah, a ga ka girmama wannan wata da taimakon Allah ya baka abin taimako. Ko da kasuwanci ka kai, a ga ka sauwaƙa abin kasuwancinka don sanin wannan wata mai girma na wata na girmama Allah da girmama bayi ne, don girmama bayin Allah girmama Allah na. Da sauran in lokacin a misali a ce ko zuwa idi yayi, a ga kayi ƙoƙari kayi abinci mai kyau ga iyalinka gwargwadon ikonka, duk na cikin girma alama, tunda an ce garan nan ana son a kyautata ma iyali, ka kyautata sutura sabuwa, tunda an ce ran ana son a sa sutura sabuwa. In lokacin roƙon ruwa na aka kasa tuhahi irin tsohin tuhahi irin na waɗanda sun ka dace a sa ga roƙon ruwa, ko wani abu na in irin jima'a na aka kasa farin tuha don a ga idi an yi son sabo ko da rinanne na. Ga irin jima'a an yi son fari ko da wankakke na. Ga irin roƙon ruwa an yi son tsofaffin tuhahi wanda su an mahi ƙasƙanci ga tuhahinka don bayyana alamar jin tsoron Allah. To duk irin waɗannan abubuwa inda an kashe a sa turare ka sa turare kamar zuwa idi ko zuwa jama'a, inda an kashe kar ka sa turare kar ka sa kamar wanda ya harama da haji. To kiyaye irin waɗannan abubuwa shi ai girmama alamomin addinin Allah, wanda yake min af'ali shi na daga ayyukan zawi ta qawaha ma'abuta tsoron Allah ga zuciya. Lakum fiha manafi.
لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق.
Manafi amfani amfani lakum ya tabbata muku fiha ga abin hadayan nan, kar ku bi haka ma hawata don ana hawar dabba hadaya, amma ba a nawaya mata ba a nawaya mata, ba a hawata da mutane da yawa ko kuma kaya masu mugun nauyi. Kar ku biha a hawanta wal hamlu da aka kaya alaiha gare ta, amma da ma la yaluru abin da bai cutashe ta. Wa alal awwal ga magana farko ko, wa alal awwal ga magana farko ko, an fal manahi unfani unfani anwaru da'at, ina kuma ga wancan magana ta farko da an ka ce alawomin addinin Allah baki ɗaya na daga farillai da sunnoni da adabu da sauransu. To in shi na kenan abin da amfani amfani wato anwaru da'ati, annuran nan na da'a. In mutum ya hake da'a Allah sosai, sai kaga Allah ya samu wata haiba. Duk wani mumin da ya gani ya tabbatar da mutumin ga mutumin kirki na. Wata maratu da amfani amfanin nan na al'islamin musulunci, ba a taɓa jininka, ba a taɓa dukiyarka, ba a taɓa illinka da sauransu. Kuna da amfani amfani gare ta ila ajalin har zuwa ga ajali musamman abin ambata. In an koma mahadaya to wakati na hada wakacin shuka ta kenan, sai ila ajalin musamman. In ko an koma sauran ayyukan addini tun daga farilla har sunoni har mustahabbai, to ila mahalli haɗin nan shi ko wato illa mota zuwa ga mutuwa kenan. In au ya ta Awul mata ko mutuwa, komi ka fara na aikin ibada ka kama kenan sai mutuwa. Ina aka ce wa abudu rabbaka hatta ya ta yakal yaqinu, ko aburka bota ma rabbaka Ubangijinka hatta ya ta yakal yaqinu, har mutuwa ta taho maka. Don mutuwa ta ay yaqinu, don babu kahiri ko munafiki ko fasikin da ka mutu mutuwa.
Kowa ita kowa bai mutunta ta hinan, saboda haka an ka kire ta yaqinu. Summa kuma hilluha bagiranta wurin yankanta makanu bagiran da yake halan haru ha suka ta halatta a ko mahilluha matuƙarta intaha matuƙarta bi dawahi dawahi lo da ban kwana ila da bai zuwa ga daki Allah ta gida daddai a inda hukunta ai jami'u taron sha'airul hajji alawomin hajji tantahi tana tuƙewa bi dawahi da dawahi lilo da ila ban kwana. In ka da ban kwana da komai ya kamata sai batun zuwa gida. Wala kullu ummatin ja'alna mansaka.
ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين.
Allah maɗaukin sarki ya ce wala kullu ummatin ja'alna mansaka. Kada ku ga a ko da an ka azama zo yi umra, zo yi haji, yanki hadaya, yanki za u da sauransu. A kowace al'umma an aza musu nasu ibadodi. Allah ta ja'alna mun sanya masu kan ibada, ibadatan ibada ko qurbana da ibadodi da kullu ummatin ga kowace jama'a, ai jama'atin jama'a. In dai jama'a ta mu'mina ta mu'mina, to tana da ibada salawar da ta shuɗe ga lokacin gabanin ku. Da ya zukuru don su ambaci ismin Allah, sunan Allah, alama razaqahum ga abin da ya arzita su da ci min bahimatul an'am na dabbobin nan na ci, inda su ambaci Allah inda zai hagun yankanta. Fa ilahukum ubangijin ku da ku da su ilahun ubangiji na ahadun makadaici. Wa ba da ilmukum bayan sanin ku bi wahadaniyati da kadaita sa, to falahu asma'u falahu aslumu wa azlumu ku jayilahu gare shi. Ubangijin ku da ku da waɗanda sun ka shuɗe, ubangiji na makaɗaici. To bayan kun san cewa ubangiji na makaɗaici, to falahu asalmu fa asalmu ku jayilahu gare shi. Abinda ya ce ku yi ku yi, abinda ya ce ku bari ku bari, kuma tare da ihlasi, ba don tsoron kowa ba, don tsoro ne. A halin su ku tsarkaka al-ibadatu ibada. Allah ya ce to in kun kai haka, ko bashirul muhbitina, faraltaran masu kankan da kai, almutawadi'ina masu kankan da kai, almuti'ina masu da'a, almukhlisina masu yin da'an nan don Allah, ya musu bishara da kyakkyawan alkhairin da za su ishi. Allazina idza zukira Allah, farkon aya. Allazina
الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Ka faranta masu kankan da kai, waɗannan a masu kankan da kai, allazina waɗannan da idza zikira Allah, in an ka ambaci Allah, qulubuhum zukatan su wajen ta ji tsoro, hafa ta ji tsoro da an ce Allah ya ce ai kaza, to hankalin suna tashi ba su ga sun yi, sai sun ga sun yi. In an ce Allah ya ce a barka abu kaza, ya kan nisa da shi kenan. Allazina waɗannan da qulubuhum zukatan su wajen ka tsoro, hafa ka tsoro, haibatan don tsoro minhu daga Allah, la ishraqi ga tsagowan ata hasakin aljala da girma alaiha ga zukatansu, wasabirina masu hankuri waɗanda a bayan waɗanda an ci abu shara, wasabirina masu hankuri alama asabahum ga abin da ka samu su minal balaya na musibu, duk musibar da ta same su sai su yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai su koma ga Allah. Ba su jinini suna ta ganin kaza kaza kaza, ko kuwa ne ya minci, ko ai wanga abu kudu da an ka jifa ta ko kaza, a ta miyagun zato, a ta abin gan a'a ya kawo ga daga Allah na kuma na da hukuncin Allah, Allah ya kawo min sauƙi shikenan. Wala muqimi salata masu tsayar da sallahi aukata ga hukuntanta, kun bayan haka wa mimma razaqnahum yunfiquna, wa yunfiquna suna cisuwa mimma razaqnahum daga abin da muka arzuta su fi wujuhil birri ga wajhohin da'a. Wal buduna.
والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها الصواف وإذا وجبت جنوبها فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سخرناها لكم لعلكم تشكرون.
Allah ce wal buduna, haka nan kuma kiba-kiba Raƙuma ƙiba-ƙiba ko saniya ko sauransu. Walbudun da ƙiba-ƙiba jam'u badanatin, jam'in ƙiba-ƙiba ta, wai ya ce ma ushira abin da an kawa alama min al-ibil na raƙuma wal baqar da shanu. An yi mata alama na cewa hadaya ta, an tsaga tozon ta gehen hagu, an ɗaura mata qala'id rataya na wadda aka hadaya, wadda duk inda aka ganta an san dabban nan ta hadaya ta. Wani ya ce ma ushira abin da an kawa alama min al-ibil na raƙuma wal baqar da shanu. Shi wal buduna ɗin nan mansubun abin wa nazba na bi ma fasarhu da annaha waje alna mata yin albuduna kenan. Waje alna mun sanya albuduna kiba kiba, shi na ce bima da abin nan da ja'alnaha fasarhu ya fasara shi. Mun sanya ta lakum gare ku, mun sanya ta min sha'airillah daga alamomin addinin Allah, alamomin dinihi addinin Allah, allati addinin na shari'a da shar'anta ta. Lakum fiha khairun, khairun alheri lakum ya tabbata muku fiha gare ta ita kiba kiba ɗin nan. Ta kun hiddune nan duniya ku ci nama, ku yi amfani da fatunsu da sauransu. Waddini kuma da addini can kuma lahira za su zama muku awa abin hawa bisa ga siraɗi tare da gwaggwaban lada bi ma ta kadodo abin da ya gabata. Fadkuru Allah, ku ambaci Allah, fadkuru ku ambaci ismin Allah, sunan Allah alaiha gunta wata lokacin yankarta ko sukarta, inda na hare hagun sukarta ka ce bismillah Allahu akbar, wa dharha da yankanta bi qawli da zancen Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahumma minka wa ilaika. In ka yanke hadayarka ka ce Allahu akbar, Allah yadda girma, la ilaha ba da cancanta abota mashi illallah sai Allah, Allahu akbar, Allah yadda girma, Allahumma ya Allah minka da gare ka ilaika zuwa gare ka, sawafa kuna masu jera su safu safu, musaffafatan suna abin jera, waƙiwatan suna tsaye ala arjil habisa kafafun su. Haza a soke dabba daga tsaye huwal aular shi amahihici hi na harin ibil ga suka raƙuma. Raƙumi in za a suka da tsaye aka suka shi yahi a tungume ƙafa guda a ɗaure ta. Shina raƙumin ko raƙumin na tsaye bisa ƙafa uku, an tungume ƙafa guda an lankwashe ta an ɗaure ta, da an soke ya zabura sai shi faɗi, saboda yana bisa ƙafa uku, gashi kuma ya shiga halin jini ya zube. Ko shi aular shehi hi na hari ibl ga suka raƙuma bihi da ya sabanin zabhi da bakar yankan shanu walan ganin da tumaki, shi ko kwance bisa ga tsagen hagu, shi ko shi aka shi ko shi an kashe su bisa ga tsagen dama ko rairan ko tsaye. Ko ya za wata in ta faɗi, wa ya za wata ba junuba in sassan ta ya faɗi, ta kaɗa ta faɗi alal alal ga ƙasa ba da nahari ha bayan soke ta to hukulu ku ci min hagari ta in shetu in kuntu illa matusniya sai abin da an ka toge kamar hidayatul adha, kamar nazarul masakini, kamar hada ta ɗau'i adaba qawla mahalliha, waɗanda mun ambace su. To in kun ka yanke hadayarku ku ci daga ciki illa matun ne sai abin da an ka toge. Wa ada'imul qani'a, ku ci da mai wadatucci, mutum wanda ya gashi yana buƙata amma bai iya roƙawa. Wa ada'imul ku ci da alqani'a mai wadatucci, ba sai wanda ya roƙe ku dai kuka ba ba, kowa kun ku gani ku bashi, sai wanda ya ce bai so. Wa ada'imul ku ci da alqani'a mai wadatucci, mai wadatucci bai ma yauda da abin da an ka bashi, wala albashi roƙawa. Wal mutar ku ci da mabaraci, kun kada ka cika ni wanda duk wanda ya roƙa min bashi, in mutum na tsaya in bashi da kana tsaya in bashi, duk wanda ya roƙa min a'a, wanda ya roƙa a bashi, ai lisa'il haqqun, wanda ya roƙa a bashi, wanda bai roƙa ba ma a bashi. Wal mutar ku wato ku ci shi daga mai bara, mai bara le a da'a gaba yawa, mai bijira le a da'a gaba yawa, huwa sa'il shine mai roƙo. Kazalika tankacin wannan horewa, ai misal tankacin zalika tasir wannan horewa, haka nan sa har na hamun ka hore ta inji Allah lakum gare ku. In ba horewa Allah ba, kai ya zaka iya sarrafa raƙumi? Ji irin tare ta ta girma ne, ko kai ne ɗaya kwaɗa ma an gama da kai. Sa ya ƙosa bajininsa, in ba hore Allah ya za ka yi da shi? Saharnaha mun hore ta lakum gare ku, bi an tunhara da a soke ta, wata ya da'a, wata bi an tunhara da a soke ta, wata rukaba a hawata. Wa illa in ba don Allah ya hore muku su ba, nan da ba a samun iko gare su, ya za ku yi da su? Sai ku ta kanku dai.
Ka ta gudu kar shi halaka ka, ba mutum ka zaka tare ka ko ka wani salo ba. La'allakum, Allah ya hore muku waɗannan dabbobi, la'allakum, don ku tashkurun, ku gode ma ni'mati, ni'ima ta, inji Allah, da niyya alaikum gare ku. Lan yanala Allah.
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. كذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هديكم وبشر المحسنين.
Lan yanala Allah luhumuha, luhumuha namunta, ita hadaya ko layya, almutu duk wanda an kai sadaka biha da ita, wala da ma'ahu, haka nan jini nanta, almuhuraqata, abin zubawa, lan yanalu Allah, ba shi ka samu yarda Allah ba, ay Allah yarda Allah ba, qabuluhu, da karbarsa. Naman nan da kuka rabawa ba shi ka samu muku yarda Allah ba, jini nan da kuka zubawa ba su ka samu muku yarda Allah ba. La yurfa an, ba a ɗaukaka su ilaihi zuwa ga Allah, walakin sai dai attaqa, tsoron Allah, minkum, da gare ku, yana da shi ka samu yarda Allah, bi an ta kasa da wa da kanhi bi zalika, da layyan nan ko hadayan nan, kanhi attaqarrubu, neman kusata ilaihi zuwa ga Allah, wata azimi, da girmama amrihi, hore ne, wata azimi, da girmama amrihi, horonsa, bil imtisal da bi wal ihlas, da alkaniya. Don ka yanke katon dabba kana mai kuri ga zuciyar, kana mai alfahari, ko kana mai riya, ko kana mai son ajiya da sauran irin, sai zan babu ga ka yanke katon dabba amma babu lada, don niyyar ta ɓaci. Saboda haka tsoron Allah ku shi ka samu yarda Allah, ba girman dabba ka ko zuwa jini ba. Saboda haka dai tsoron Allah shi akan al'amari. Kazalika haka nan sa to farkon aya ko. Kazalika haka nan saharaha, Allah ya hore talakun gare ku, litukabbiru la, don ku girmama Allah, bi tauhidi, da kadaita shi, wa zikri, da ambaton sa, bil lisan, da harshe, wal qalbi, da zuciya, inda al ihlal, gun halatta daga haji, wa zabhi, da gun yanka. Ku gode ma Allah, ku girmama shi, alama hadaikum, bisa ga shari'a ku da yayi ilaihi, zuwa gare shi, mina manasiki, daga ibadodin haji, wa jami'i, da taron masalihi dini, masalahohin addini duniya da duniya. Aw ko ku gode ala hidayati, bisa ga shari'a Allah ga iyakun ko ila zalika, zuwa ga wannan aiki. Wa bashirul muhsinina, Allah ya ce kai bushara ga masu kyautatawa, wato masu yi don Allah, al mukhlisina, masu tsarkakawa. Wal ihlasu, ihlasi tsarkakawa, wato ma'ana yi don Allah, huwa shine milakul amri, mallaka al'amari, duk komi na shike shi an milakul amri, abin da ke in ka riga ka same shi, komi ya samu. Saboda haka komi za ka yi, ka yi ƙoƙari ka nemi taimakon Allah, ka yaƙi zuciya, ka yi ihlasi. Ko mutane sun sani ko ba sani ba, ko sun yabe ka ko ba su yabe ka ba, kai dai baka da hasara. Amma da duk babu ihlasi an gama hasara. Allah ya mana tsari. Wanda za don haka kutuma bihi amrul manasiki, shi ihsani ɗin nan yi don Allah. Wanda za don haka kutuma bihi amrul manasiki, al'amarin ibadodin hajji, kutuma an ka cika shi bihi da shi, wa bashirul muhsinina al-mutadar bihi, al-mutadar wanda aka kora bihi da shi, ba da kauli ba zancen sa, innal ladzina kafaru, hakika waɗanda sun kai kahirci, wa yasudduna, suna tsare mutane daga addinin Allah, ila akhiri, har ƙarshen magana. Sun marja, sannan Allah ya koma ila i'anatil mu'min, zuwa ga magana akan taimakon musulmi, alaihim, akan kahirai, bi qawlihi, da zancen Allah da ya ce inna Allah yudafi'u anil ladzina amanu.
إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور.
Inna Allah, hakika Ubangiji, yudafi'u, shi ka tunkuɗe ga wa'ila halake halaken almushriki na kafirai, suna shirya muku miyagun makidu na halaka ku, Allah sai shi tunkuɗe su daga gare ku wani lokaci ba ku labari. Shi ka tunkuɗe halake halaken kafirai anil ladzina amanu, ga waɗannan kai imani. Wannan aya nazalat, ta sauka, lamma kasara azal kuffar, lokacin da cutar kafirai ta yawa, lil mu'minina, ga mu'minai, bi Makka, ta Makka. Addini na bako, shina mai rauni, kafirci shi adda ƙarfi, shi adda yawa, su adda tattal, su adda jama'a, suna yi ta cutar da musulmi, suna yi ta cutar da musulmi, cutar ta kai ko ina. Allah ya ce kar ku damu, ni an bai tunkuɗe muku sharrin su.
Shi na ce lamma kasura azal kufari, lokacin da su cutar kahirai ta yawa da musulmi ne ga musulmi bi Makka ta Makka, fa aradal mu'minuna, mu'minai sun kan hiƙe talahun faɗa da su, sun ka nemi su yi faɗa da su. Annabi ya ce Allah bai bani izini ba. Sun ce a bari mu faɗa su, ko kashe mu suka su kashe mu, mu dai mu ko mu ɗibi abin. Annabi ce ku dai hankuri, ba bani izini ba. Fara da mu'minuna, mu'minai sun kan hiƙe talahun faɗa da su lida don tun kuɗe ma kansu. Fa ahbarahumullahu, Allah ya labata musu innahu shi adaibu shi an bai tunkuɗe anhum gare su. Inna Allah hakika Allah la yuhibbu bahisun kullu hawanin, dukan mai walakanci hi amana, mai yawan walakanci hi amanati ga amanarsa, ka huru mai yawan butulci lin amihi ga ni'imominsa. Waɗan mina a hawanin kahurin wa humul mushrikun, sunne kafirai. Walan matar da azahum, lokacin da cutar kafirai ta tsananta ga musulmi, amara Allah, Allah ya hori almu'minina mu'minai bil hijrati da hijira, wa hajaru sun ka hijira ila al-habasha zuwa ga Habasha, wa ila Madinati zuwa ga Madina, hatta hajara alaihi salam, Muhammad don Allah mai tsira da amince hijira ila al-Madinati zuwa ga Madina. Nazala sai aya gar za a karanta ta sauka. Uzina lillazina
أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير.
Sai da ya hijira ya koma Madina, duk da ana ta ba su hankuri, su nemi a bari su yi, a ce ku dai hankuri. Wajen aya 70 da wani abu suna sauka na ba da hankuri ga mummune, su dai hankuri, ba a ba su dama ba, su dai hankuri. Sai nan Madina da Allah ya saukar da uzina. Uzina an yi izini lillazina ga waɗannan yuqatilun da aka faɗa da su, wa humul mu'minun, su ne mu'minai. Su ko da an yi musu izini an yuqatilu, su yi haɗi, su yaƙi, su yi faɗa. Wa hadha, wannan aya uzina lillazina yuqataluna awwalu ayatin, ita farkon aya nazala da ta sauka fil jihadi ga jihadi, wato ba da izini ga ai jihadi, ba da kafifin bayan kame mu'minai anhu gabarin jihadi, fi nayihin wa 70 ayata, a cikin aya 70 da wani abu, aya 70 da wani abu sun ka sauko wani ba su hankuri su dai daure, ba a ba su izini ba. To sai a uzina ita farkon aya. Shi na nan ga mai tafar tafsiri shi na kidan abubuwan sun ka fara sauka, abin da ya fara sauka Madina kaza, abin da ya fara sauka akan abu kaza kaza. Sai an kawo batun hada an ka ce wahil qitali zina, kuma an ce qatilu, ko an ce a qatilul ladina yuqatilunakum, shi a farkon aya zai sauka. Kuma an ce uzina qatilu ishtari inna Allah hashtari, an ce abin da a farkon aya da sauka inna Allah hashtari min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum aljanna. Inna Allah hakika Allah ishtari ya sayi min almu'minina ga mu'minai, ya sai anfusahum rayukansu wa amwalahum da dukiyansu bi anna lahum aljanna, ta aljanna ta tabbata musu. An yi shi na ce hi qalin ga qaululuka qaululuka uzina qatilu ishtari hi qalin ga wasu ƙaululuka. An ce uzina a farko, an ce qatilul ladzina yuqatilukum yuqatilunakum, an ce inna Allaha tare, amma dai cewa uzina lil ladzina yuqatiluna ita ga aya shi a ƙauli mahi ƙari cewa farkon abin da ya sauka akan izini ga ai jihadi ita ce wannan aya. Shina Shehu Abdullahi ya ce hadi wannan aya awwalu aya ta ita farkon aya na zallar da ta sauka hil jihadi ga izini ai jihadi ba da kafihim bayan kame mu'minni anhu ga jihadi binayihin wa sab'ina ayatan da aya 70 da wani abu. Abin da aka kira na yihu abin da bai yi da kai 10 ba. Bi annahum an yi musu izini su yi faɗa, bi annahum don su bi sababi da sababin annahum cewa su mu'minai zulimu an zalunce su, an zalunce su bi azal kufari da cutar kafirai wal ilja'i da dogaran su ila hijira zuwa ga hijira. Mutum na cikin gida ne da iyali ne da masoya ne, wahalsuwa da izaya da cutarwa su kawo hashi ta dole shi kuma wata ƙasa, iyaka cutarwa kenan. Wa inna Allah hakika Ubangiji tare da kuna ganin ana ta cutar da ku, Ubangiji mai ta'anni na mai jinkirtawa na abin na ta yi. Wa inna Allah hakika Ubangiji la qadiru mai iko na ala nasirin ga taimakon su mu'minai.
Faɗin haka wa'adun alkawli na lahum ga mu'minai bin nasar da samun nasara. Sun mu bayyana, sannan Allah ya ƙara bayyana zulmar kufari, zaluncin kahirai, lahum ga mu'minai, bi qawlihi, da zancen Allah da ya ce allazina ukhriju min diyarihim.
الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لهدم الصوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز.
Allah ya ƙara bayyana cutar kafirai ga muminai da zancen Allah da ya ce allazina ukhriju, waɗannan da an ka hisu min da yarihin ga gidajensu, min Makkata, daga Makka, ila Habasha, su zuwa ga Habasha, wal Madina, zuwa Madina, bai gari haƙƙin ba ko da wani haƙƙi ba, hil ila daga hisu ba, ba su bi abin kowa ba, ba su bi iyalin kowa ba, ba su mutuncin kowa ba. Kawai ma ukhriju, ba a hishe su da gidajensu don komi ba, illa an ya kulu, face sun ce ai bi kaulin, saboda zancen su, rabbana, ubangijin mu, Allahu Allah, don ɗaya sun ce Allah shi ubangijin su. Illa an qalu, face don sun ce rabbana, ubangijin mu, Allahu Allah, ko illa an ya kulu, face sun ce ai bi kaulin, da sabacin su, rabbana, ubangijin mu, Allahu Allah wa hada shi kadai. Wa hadha alqawlu, an gazance ko sun ka faɗi haƙƙun gaskiya na. Wal ihraju hisabihi, saboda shi ihrajin hiswa na bigar haƙƙin ba da haƙƙi ba. Walau la duha'ullah, ba don tun kuɗe yawan Allah buga annasa mutane ba, Allahun sashen su bi ba alan ga sace, bil jihadi, da jihadi, wa nasaril mu'min, da taimakon mu'minai, Allah kufar da kafirai, wa bi iqamatul hudud, da tsaye da haddodi, wa qamal husaq, da rinjaya fasikai. Ba don tun kuɗe yawan Allah mutane ba sashen su ga sashe ba, lahudmatis sawami'u, asawami'u sauma'o'i, wurin ibadar Yahudawa shi aka ce ma sauma'a. Asawami'u sauma'o'i, sawami'u sauma'o'i, Yahudu madda an ritse ta, la hurribar da an ritse ta, bitti la al-kufar, da rinjaya kafirai. Sauma'o'i luruba na masu ibada Yahudawa, wa biya'un, da coci-coci, ma'abidan nasara, wuraren ibadan nasara, wa salawatun, da kanisoshi, kana'isar Yahuda, kanisoshin Yahuda, wa masajid, da masallatai, lil musulmi, na musulmi. Ba don tun kuɗewan Ubangiji ba, da an rirɗe sauma'o'i lokacin wannan ibada na ingantatta kahiran wannan lokaci, da coci-coci ga masu coci-coci lokacin wannan addini na karɓaɓɓe ga kahiran wannan lokaci, da kanisoci da masallatai na musulmi, yuzkaru, da aka ambata, ismullahi, sunan Allah, fiya cikinta, fi tilkal masajid, ga waɗanga masallatai. Khassaha, Allah yake wanci masallatai, bi zikir, da ambata, tawlilin, da hihita waɗanda aka ambata ismullahi, sunan Allah, kasiran da ya fiya cikinta. Watan kaɗo ibada, sai ibadodi su yanku, bi kharabiha, da rizqa waɗanga wuraren ibada. Sun mahassa, sannan Allah ya kwaɗaitar da mu'mini alal jihadi, ga jihadi, ga yin jihadi, bi wa'adin nasar, da yin alkawali ga samun nasara, da ahli dini, ga mutanen addininsa. Ya musu alkawali bi qawli, zancen Allah da ya ce wala yansuranna Allahu man yansuruhu, wala yansuranna Allahu, wallahi Allah na taimakon man yansuruhu, wanda ka taimakon addininsa, shina taimako ne haƙƙan da gaskiya, ila yawmil qiyamah, har ran tashin alqiyama. Wa qad anjaza Allah, hakika Allah ya zartar da wa'adahu, alkawalinsa. Inna Allah, hakika Ubangiji, la qawiyyin, mai ƙarhi na, ala nasrihin, ga taimakon mu'mini, azizun, Allah marin jayi na, mani'u, mai hanawa na, hisu dani garin jayarsa, ko kudrati, da ikonsa. Sun mu bayyana, sannan Allah ya bayyana sifatu, sifofin nasiri, masu taimaka ma addininsa, bi qawlihi, da zancen Allah da ya ce allazina in makkannahum fil ard.
الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور.
Waɗanne na a waɗanda Allah ya alkawarin taimako? Allazina, waɗannan da suke, in makkannahum, in mun ka samu su iko, Allazina waɗannan da in makkanna, in mun ka samu shi su iko fil ardi ƙasa, sun ka samu rinjaye, jagoranci komo gare su, aqamu salata, su tsaye da sallah, wa atu zakata, su ba da zakka, wa amaru, su yi horo, bil ma'ruf, da aikin ƙwarai, wa nahaw, su yi anil munkar, ga abinki. Wa hi hadha dalilun, dalili na cikin wannan, ala haqiyatul hilafati, bisa ga tabbacin zama halifa, lil khulafa ar-rashidina, da khulafa ar-rashidun, da su sun ka kammala wannan sifa. Idan ma zikira sohin gada an ka ambata, lan ya jama'a bai taru ba ga garu, lan ya jama'a gairuhum, idan gairuhum waninsu, lan ya jama'a bai taru ma zikira abin gada an ka ambata ba. Wal ayatu, aya, ahizatun mai riko ta ahadan alkawali alaman mukina, bisa ga duk wanda an ka samu suwa iko, alaƙar gwargwadon ma amkana abin da ya samu iko. Wato wannan aya awa ta riƙa alkawali ga duk wanda an ka samu suwa iko, to shi gwargwadon ikonsa ga abubuwan da an ka ambata na tsaye da sallah da ba da zakka da horo da aikin ƙwarai da hani da almunkari. An yi alkawari ga duk wanda ya samu iko, shi tabbata ya ba su ƙarfi tsaye, a tabbata cewa al'amuran ibada sun tsayu, al'amuran sabo sun kawu. Walillahi aqibatul umuri, aqibatu makoma al'umuri, al'amura, walillahi ya tabbata ga Allah, ay marjuha makoma ta fil lahirati, lahira, aw hiddani ko nan duniya, jami'an baki da ila hukumi ta tabbata zuwa ga hukuncin sa dai kaddaro da haka za a yi, ko an ki ko an so. Wa in
وإن يكذبوك فقد كذب قبلهم قوم نوح وعاد وثمود.
Allah shi na hankurtar da manzo ne sallallahu alaihi wasallama da abin ya kai inda ya kai. To in yukazzibuka, wa in yukazzibuka, in mutanen ka sun karyata ka ya Muhammadu, ai qaumuka, mutanen ka sun karyata ka, to faqad kazzaba qablahum qaum Nuh, qaum Nuh, mutanen Nuhu, faqad kazzaba, hakika ta karyata annabi Nuhu, qablahum, gabanin mutanen ka. Wa Adun, da Ada su ko mutanen annabi Hudu sun karyata annabi Hudu. Shine ce wa Adun, da Ada, qaumi Hudun, mutanen Hudu sun karyata annabi Hudu. Wa Samudu, da Samuda, qaumu Salih, mutanen Annabi Salihu, su ma sun karyata Annabi Salihu. Wa qaumu Ibrahima, da mutanen Annabi Ibrahima sun karyata Annabi Ibrahima. Wa qaumu Ludin, da mutanen Annabi Ludu, su ma sun karyata Annabi Ludu. Ba kai a farko manzon da aka karyata ba, kai hankuri. Wa ashabu Madayana.
وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير.
Wa ashabu Madayana, da mutanen Madayana, qaumu Shu'aib, mutanen Annabi Shu'aib, su ma sun karyata Annabi Shu'aib. Wa kuzziba Musa, kuma an karyata Annabi Musa, amma aka sarta da yawan ayatihi, ayoyi ne. Wa amlaitu, duk da haka ne jinkirta lil kafirin ga kafirai, ne jinkirta musu an ka kai ga muddar su lokacin kama su, an ka musu mummunan kama. Su ma ɗan ga masu ƙaryata ka, masu majanci, masu cutar sheka, kiyon ragon da yana in rana kamu ta taho, to sai sun ba da tausayi. Allah ta amlata, na jinkirta likiyari daga kahirai, amhaltuhum, na jinkirta musu don ku ku samu lada, su ku su ƙara halaka. Amhaltuhum, na jinkirta musu, hattan qalat ajaluhum, har ajalan su ta ƙare, almuqaddar ta abin kaddara. Sun ahatun, sannan da kan musu, inda Allah na kan musu, bil azabil azaba. Fa kaifa kana nakiri, nakiri dabara ta, fa kaifa kana ya kasance da ha'i dabara ta, aw in kari ko musu na alaihin gare su, bitan gairin ni'imata ta canza ni'ima, na musu ni'ima madadin su gode sai sun ka canza ta. To dabara ta da kamuna ya kasance ibhasi in kari musu na alayin gare su, bitan gairin ni'ima ta canza ni'ima mihinatan ta koma jaraba, wal hayatu rayuwa ta canza ta koma halakan halaka, wal imaratu karkara, wuraren da an karaya soraye soraye, an yi imarori bene bene, suna kuma haraban ridda min na karahu, daga ya sake shi na gayyarahu, ya sake shi, ai huwa shi waƙi mai aukuwa na mawqi'ahu ma'aukasa. Wuraren kuma ka Allah yi hulaku ba ta da su, don an ka birke ta ƙasa, da waɗanda an kawo ruwan duwatsu, ga shi nan da halke halke, da waɗanda an kawo girgijin ƙasa, da waɗanda an halka da iska.
Wa ka'ayyin min qaryatin.
وكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد.
Allah ya ce wa ka'ayyin da yawa, bi ma'ana kam da yawa, min qaryatin alqarya ahlakanaha muka halaka ta, inji Allah. Ba da ulaika bayan waɗanda da an kalisa waye ta alƙarya ana nufin mutanenta, zalimatun suna ma zalunta kansu, ai ahalha mutanen suna ma zalunta kansu bi kufrihin da kahircin su. Waye ta alƙarya gatan yau hawaitan faɗaɗa, sake datun faɗaɗa, sake datun mai faɗaɗin hidan ha bangayeta ala ulushi ha ga ruhinta. Don in wuri ya zama kango an halaka mutanen wurin, to ruhi ka fara fada ta kwana ga bango tsaye babu ruhi, sannan wanga bango ya sharif ga shi fada, wanga bango sharif ga shi fada, duk su haɗu. Shi na ce wahai ta hawa irin ta mai faɗaɗa, sake ɗar ta mai faɗaɗa hidan ha banga ya ta wata yan bango ya faɗi an gama kenan. Da ruhi shi ka fara faɗa sannan bango shi bi shi. Sake ɗar ta mai faɗaɗan hidan ha bangayenta ala ulushi ha bisa ga ruhinta, su kufi ha ruhinta. Bi an hara su kuhuha wa ruhinta shi fara faɗuwa. Sun musu annan hidanu ha bangayenta ta da matarin ritse kwasa kaɗar ta faɗa ho kasu su ƙuhi birishin ruhi. Wal jumlatu jumla ma'duhatun abin alfata ala ahlakanaha ga ahlakanaha mun halaka ta ruhi ya faɗa bangaya sun iske shi. Shi na ce ma'duhatun abin adafata ala ahlakanaha bisa ga ahlakanaha, ga ahlakanaha an kai adafata la ala wahiya zalimatun ba bisa ga wahiya zalimatun ba, ba ga wahiya zalimatun an kai adafata ba, an adafata ga ahlakanaha. Wa min birin da yawa rijiya kam wa kam min birin da yawa rijiya mu'addaltan abin yohintawa da yawa kaka zuwa ka iske rijiya wuri an halaka waɗanda annan ginoni sun waɗe komai ya lalata, amma ga rijiya babu kowa, ba mai shan ruwa. Wa kam min birin da yawa rijiya mu'addaltan abin bari matarokatan abin bari hilbuwa da cikin daji bai mota da mutuwa ahliha mutanenta. Sai ka ga rijiya ka cika ga lalle wurin ga tsohon zamana, lalle an zanna wurin ga oh ga alama ji abu kaza ji abu kaza shu kamar ba a yi ba. Matarokatan abin bari hilbuwa da cikin dazuzzuka bai mota da mutuwa ahliha mutanenta la yustasqa ba a shan ruwa min hagare ta. Wa qasarin da yawa sauro mashidan abin tsawaitawa. Wani wuri kuma an halaka al'ummomin sun yi gine-gine irin ginonin ganin siminti da dutse masu aminci, an halaka su ga kango gina tsaye babu kowa. Wa kasarin da sauro wata macizai da miyagun kwari sun samu wurin koyo. Wa kasarin da sauro masidin abin tsawaita marhuyin abin ɗaukakawa au mujassasin kuku abin samun siminti kada hala ya wahinta babu kowa, ya wahinta bai mota da mota ahliha mutanenta. Wakila an ta almuradu abin da aka nihi biru rijiya halar birin wata rijiya ta bi halar mota can halar mota wata rijiya ta can halar mota shi sauke ga gehen jabal haduɗinta. Wa ƙasarun da kuma wani soro ala qullatiha bisa ga tsoron ruwarta. Kana da rijiyar nan da soron nan sun zamo liƙaumi na mutanen hanzalatu hanzalatu mutanen hanzalatu na bin sahawa da ɗan sahawana min baƙaya daga sauran ƙaumi salih mutanen annabi Salihu. Falamma qataluhu lokacin sun kashe shi a halakahumullah Allah ya halaka su. Wa adalha ya yohintar da rijiyar ba mai shan ruwa, ya yohintar da sauran ba kowa, wurin ya zama abin ban tsoro. Awalam yasiru fil ardi.
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Allah ya ce awalam yasiru, e kahiran Makka waɗanda aka jayo hankalinsu su bar cutar da musulmi, su bar ta manzon Allah, su ba da gaskiya suna kiyawa. Shin wai awalam yasiru e ba su tafi ba? Ba za ga ya duna suna ga waɗannan gurare da an ka halaka masu hali irin nasu ba. Ai ku faru Makka ta kahiran Makka ba su tafi ba falla cikin duniya cikin ƙasa lil itibaru dan lura bi Masari idan mafaɗayyan almulaki na wanda an ka halaka. Ba su zagaye duniya sun ga wuraren da an ka halaka halakaku ba.
Hasun kwaɗaitar suwa na lahum gare su kafiran ala zalika ga su su gano, ko zuwa su gano ɗin nan zai ja su zuwa ga su imani. Au ilamu ko sanarwa na bi annan cewa su ƙasa haru sun tafi wa shahadu sun gano. Ai suna zuwa fatauce fatauce wasu ƙasashe, suna ganin wuraren nan da an ka halaka masu tsaurin kai irin su tsaurin kai ɗaya nan. Shi na ta ko ilamun sanarwa na annawan cewa su ƙasa haru sun tafi wa shahadu sun gani. To watun da sun zo sun gani ba su musu, sun tabbatar da an yi wanga abu, wa ma lahum la ya'tabiruna, mai tabbatar su ba su lura. Wata kunu lahum qulubun zukata, wata kunu ta zama lahum gare su ya kalin suka lura biha da ita. Kyawun zuciya, hankali shi aiki. Sun zo sun gano ga zukata, amma la yaqiluna biha kenan. Me hana wata kunu lahum qulubun zukata, wata kunu ta zama lahum gare su ya qalin suka lura biha da ita, suka lura da manazil abin da ya sauka bil mukazzibin da masu karyata manzanni. A wazanu ko zan suna da kunnuwa ya zama wanda suka ji biha da suka jin ahbarun labubuwan waɗanda an ka halaka bil ihlaki da halakawa, wa harabi diyar da ridɗin gidaje. Wa ya tabiru su lura. Wa innaha hakika qissa, ay al qissatu qissa, ashe dai la ta'amala basaru, ba idanu ka makabta ba, ai uyunahum idanunsu a zahir ta bayananna. Makabta ido ba ita ce makauta mai cutarsuwa ba, walakin sai da alƙulubu zukata, allati zukata na hissu da a cikin gabbuna ta ami ita kama makauta, ai kullum hakun da su ita kama makauta bittiba'il hawa da bin son rai. Ashe makauta ido ba ita an makauta mai cutarsuwa ba, makauta mai cutarsuwa shine makautar zuciya. Yana malam alu na mange ko ya ce zuciya in ta makauce ganin ido ba zai fa'ida ba. Makautar zuciya ita ce makauta mai cutarsuwa. Allah shi mana tsari. Shi na ce allati wannan zukatan na hilko hisruri a cikin gabbana ita kama kafta an al'itibari gabarin lura. Wakila an ta almuradu abin da aka nuhi la itada da babu kyauta, babu kyargawa bi amal basar da makautar gani, babu kyargawa da makautar gani. Wato makautar gani ba makauta ta abin kyargawa da ta hakikta makauta ta hakika ba, da annahu don makautar gani, makautar ido laysa bi larin ba mai cutar sa na addini ga addini. Wani makaho ya koyi ka ƙoƙarin addini, saboda haka sai a zo lahira shirgi mutum ƙetare sirati. Saboda haka makautar ido ba ita ce mai makauta mai cutarsa ba hakikanin cuta ba, a'a makauta mai cutarsuwa ita ce makautar zuciya. Shi na ce wakila an ta'almura da abin da aka nihi na ita da babu kirgawa bi amal basar da makautar gani, da annahu don makautar gani laysa bi lalin bai zama mai cutarsa ba addini ga addini, bal ba haka ba. Al'amma abin da dai an makauta amal qalbi makautar zuciya Allah shi an mai cutarsa hidaran duniya da lahira. Wa yata'ajjalunaka farkon aya, wa yata'ajjalunaka bil azab.
ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Wa yata'ajjalunaka saboda makautar zuciyarsu, abin ga da aka tsoro, abin ga da aka gudu azaba Allah, su ta suka har yanzu mun hana ayi yanzu in gaskiya na. Wato fa amdir alaina hijaratan min as-sama'i yawitina bi azabin alim, ayi muna ruwan duwatsu ko a tawon da wata azaba mai tsanani, zuciya ta maka ce. Wa yata'ajjalunaka suna neman gaggautar su ranka bil azabi da azaba al-ma'ud abin alkawari, suna wanga irgili amma don makautar qulubin zukatansu. To kusa ne walan ya halifa Allah, Allah bai saba adahu alkawarinsa, yayi alkawarin yi muku azaba in ba ku tuba zai koyi, amma ba a sa shi gaugawa, wa'adin nan da ya ɗiba sai ya kai. Walan ya halifa Allah, Allah bai saba adahu alkawarinsa limtina ilkulhi don hanuwar saɓani khabarihi ga labarinsa, wa huwa shi azaban nan yusibu shi na samun su wa illan yu'jal ko da bai abi da gaggauta shi ba. Wa inna yawma hakika wani yini shina ta yanda da duka gun ubangijin kamar ayyamil lahiri da kwanukan lahira, shina ta bil azabil azaba ka alif sanatin kamar tsawon shekara 1000 mimma taquddun daga abin da kuka kida duniya nan duniya. Akwai wani ne guda na azaba Allah shina tahe Gwargwadon tsawo ne kamar tsawon shekara 1000 na duniya, yini guda na ku, saboda tsananin da a ciki. Ka alfi sanatin, kamar tsawon shekara 1000 mimma ta'uddun, daga abin da kuka kida na kwanuka hadin nan duniya. Abinda a haka falima tatta'jalunahu, don me da kuka gaggautar da shi? Wa ka'ayyin min qaryatin.
وكأين من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير.
Wa kam min qaryatin, da yawa alƙarya inda Allah, amlaytu ni jinkirta laha gare ta ko za su tuba. An jinkirta musu na don ƙarin hujja cewa gare su ne an zo gaban Allah. Ba a raya ka ba, an raya ne. Ba a baka lahiya ba, an bani lahiya. Ba a baka wadata ba, an bani wadata. Ba a baka tsawon rayuwa ba, an bani tsawon. To mi a hujjarka? Kaga duk ƙarin hujjar ta nan. Amlaytu ni jinkirta laha gare ta kama amhaltuhum, kama da jinkirta ma waɗanga mutanen Makka. Wai alhali ita mutanen alƙaryar nan zalamatin, tana mai zalunci, misalin tankashin zaluncin waɗanga, amma bai sa sun ka tsira ba. Sun ahatu hasan na kamata bil azabi, da azaba. Wa ilayya al-masir, al-masir makoma, wa ilayya ya tabbata ga hukunci na, ilahukum ya tabbata ga hukunci na, marji'u makoma aljami'u duka, da wanda ya gaskanta da wanda ya karyata, ko jazin in saka musu. Qul ya ayyuhan nas.
قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين.
Kul ga ya musu ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inna ma ku sani dai ana ni nazirun mai gargaɗi nake, mubinun mai bayanannen gargaɗi lakum gare ku. Gargaɗin da shika mutane, ku anfusakum wa ahlikum nara, ku tsare kanku, ku tsare kanku daga wuta, wutar da shike quduha annasu wal hijaratu. Bayanal inzari, mai bayanannen gargaɗi, wa bashirin kuma mai bishara nake da aljanna da sauran ni'imomi da mu'mini ga mu'mini. Fallazina amanu wa amilu salihat.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم.
Su kan kahirai kun ji sakamakon su, azabar duniya, azabar lahira. Fallazina amanu, su kuwa sun kai imani, wa amilu sun ka aikata as-salihati ayyuka nagari, magafiratun gafara Allah ya tabbata lahum gare su, min zunubi daga zunubi, Allah shi gafarta mana, wa rizqun da arziki kare mai girma, huwal janna shine aljanna. Wallazina sa'u fi ayatina.
والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم.
Wallazina waɗannan ko sa'au da sun kai aiki fi ibdali ga banna ayatina ayoyin mu biradda da kuma ta ba su karɓa ko an ce su ba su yadda ba, ina shi kai wa. To waɗannan da sun kai aiki a cikin ɓata ayoyin mu, kar su zaci mu'ajizina masu tsere ma Allah na, musabiqina masu kuciya na lana gare mu, wa mugalibina masu rinjaya, kar su zaci masu rinjaya na bi inkari alba'th da musun su tashin alƙiyama da suka yi, wal jaza'a da musun sakamako. Ulaika waɗanda da ka aiki cikin ɓata ayoyin Allah, ashabul jahim su ne yan wuta, annar wuta almuqaddatu mai huruwa. Allah ya kiyaye mu daga gare ta. Wa ma arsalna min qablika.
وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشياطين ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم.
Allah ya ce wa ma arsalna ba mu aiko min rasulin manzo min qablika gabanan ka kai Muhammadu, wa an manzo man da khusussa wanda an ka keɓance min Allah daga Allah bil amri da horo wa nahyi da hani, kaza bari kaza, ma amri ta da horonsa bi tablighi da isuwa. Wanda an manzo Allah ya umarce shi yi wasu abubuwa, ya hane su da barin wasu abubuwa, kuma ya umarce shi isuwa ma jama'a ko da mutum gudana, shikenan ya zama manzo. Wala nabiyin haka nan ba mu wala nabiyin haka nan ba mu sanya annabi ba, wa annabi man hutista wanda an ka keɓance bi zalika da horo daga Allah ko hani, man hutista wanda an keɓance bi zalika daga horo da hani dan daga Allah, umira bi tabligi an hore da isuwa ya zama manzo kenan. Amla ko ba a hore da isuwa ba, shi nan annabi kenan. Wa huwa shi nabi'u a amma shi an mahi gamewa mina rasulu daga rasulu, don rasulu an hore shi, an hore shi shi horo wasu.
Shi ko nabiyu an hore shi, amma ba a hore shi da shi iso ma kowa ba. To kenan hukullu rasulun, dukkan manzo, min bani Adam, na bani Adam, nabiyun, annabi na. Amma wala aka saba dukkan annabi an manzo ba. Wanda ka samu umarni daga Allah, horo da hani, annabi na. In ba a hore da iso ma kowa ba, shi nan annabiyu na, annabi na, amma ba manzo na ba. Wanda an ka hora da shi horo da hani an ka tafi shi iso ga wani, ko da mutum guda na, shi kenan ya zama manzo. Kaga kenan kowane annabi, kowane manzo annabi na, amma ba dukkan annabi an manzo ba. To Allah ta mu aiko manzo ba ko wani annabi illa idza tamanna, fa in yayi karatu, qara'a, yayi karatu, au hadasa, ko ya ba da hadisi, alqa shaytan, sai shaytan ya jefa hi umniyati, a cikin karatunsa, qira'ati, karatunsa, ya jefa ma laysa, abin da bai zama min alquran, daga karatu ba. Sai shaytan shi kada wani abu wanda ba daga cikin karatun shi manzon ba ko annabin ba. Mimma yarlahu al-mursalu ilaihim, daga abin da da an ka aiko manzo gare shi, gare su karda da shi. A wani hadisi ko kucin hadisin sa ya kada ma yardi, abin da ka yarda da kaumahu, mutanensa. Kama kila, kama da an ka ce inna shaytana, hakika shaytan, qara'a, ya karanta, ba da qaulin nabi, bayan zancen annabi, hi qira'ati, ga qira'a annabi, wa manata salisata luhure ahura, annabi ya karanta ahuraytumul lata wal Uzza wa manata salisata luhure, sai shi ɗaya kada tilkal garani qal'ule wa inna shafa'atahun la turtaja. Sai ka suka kuwa buƙata ta bi annabi ya ce lallai gumakan ga shugabanni na madauka, kuma ana sauran ceton su. Da annabi ya karanta in awaratumul lata, kulabarta min lata wal Uzza, da Uzza, wa manata, da manata, asalisa ta uku wura ta daban. Da ya karanta wannan sai shaidan ya ce tilka, waɗanga da an ka ambata, algarani ku shugabanni na al'ula maɗaukaka, wa inna shafa'atu na kika ceton su la turtaja, ana dan mahane. Sai ya karanta wannan yi haki shina koyin na gamatin nabi, sautin annabi. Wa zanna al mushrikun, sai ka sun kazaci an wuce wannan sauti min annabi, daga annabi na hawari sun ka farin ciki zalika da wannan. Walakin nan hikaya, sai da wannan hikaya da an ka ambata lan ta bata inganta ba, hikaya ba sahihiya ta sosai ba. Wakil an ce almurad, abin da aka nihi, ma ya kau, abin da ka aukuwa lin nabi, ga annabi, idza qara, in yayi karatu, min sahwa, na raukana, sun mai tabi, sanan shi hadaka da zalika ga wannan wanda shi komo ko nasiba an ka danganta shi ila shaytan, zuwa ga shaytan. Wallahu alam, Allah shi addasa ne. Allah ya ce ba aiko manzo ko annabi ba wato in yayi karatu shaytan shi jefa shi cikin karatunsa abin da bai zan daga ciki ba, amma fa yansahu Allah, sai Allah ya shahe ma ya riƙe shaytan abin da shaytan ya jefa. Yubdiluhu, Allah shi barna shi, wa yubayyana, shi bayyana, annahu shashi min shaytan, daga shaytan na. Summa yahkimu, sannan summa yahkimu Allah, sannan Allah ya kyautatar da ayatihi, ayoyinsa, yusabbitu, summa yahkimu Allah, sannan Allah ya tabbatar da ayatihi, ayoyinsa, yuzbita, ya tabbatar ta. Wallahu, Allah, alim, mai cikakken sani na, kamilul ilmi, mai cikakken sani na, yumayyizul haqq, Allah na rabe gaskiya, min batil, daga ƙarya. Hakimun, Allah mai hikima na, hi ma yaf'aluhu, ga abin da suka aikata. Wa inna ma yumakkinu shaytana min zalika, wa inna san da yumakkinu, Allah na samar da shaytana, shaytan, min zalika, daga ilqa'i, min zalika al-ilqa'i, daga wannan jefawa, ne ya ja'ala ma yulqi shaytana hizanta alladhina fi qulubihim marad. Nan da an ja ko. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Allah ka gafarta mana zunuban manya da ƙanana. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma uwayenmu da ubanninmu da malamanmu, ka gafarta ma dukkan musulmi. Bukatunmu na alkhairi Allah ka biya mana su.
Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya, ka ba mu alkhairi kowane iri. Abinda ka amfani mu duniyar mu da lahirar mu, Allah ka ba mu shi. Abinda ka cutar mu duniyar mu da lahirar mu, Allah ka kiyaye mu daga gare shi. Ka ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya, katuwa mana asiri. Abubuwan da ka gita na musubbu kamar tsuntsayen da ka tahowa da sauran musubbu, Allah ka yaye mana su, Allah ka yaye mana su. Allah ka kyautata mana dukkan al'amuran mu. Allah ka ƙara kyauta mana wannan damuna, ka sa mana albarka gare ta. Masu roƙon addu'a manya da yara, maza da mata, Allah ka san kowa, ka san buƙata kowa, Allah ka biya ma kowa buƙata ta alkhairi. Musamman masu rashin lahiyoyi, Allah ka ba su lahiya, Allah ka ba su lahiya. Mu kuma Allah ka ƙara mana lahiya, ka kiyaye mu. Bisir Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kullaha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. Sharri da bala'i da sara, Allah ka ba mu lafiya, zama lafiya da gama lafiya, jahi nabi Allah inna Allah Allah lafiya mu yi lafiya mu ga ko ka fara Allah ya ma di an mu.